Taɓa kallon mutumin da aka ce an rantsar da kai, ya kamata fa a ce ana walima da murna, amma sai zaman an rantsar kowa na kuka. Bari ka ji ranar da kotu za ta tabbatar da Binani.
A yaushe kenan?
Insha Allahu za ka ga menene za a yi a Adamawa a gurin tabbatar da cewa ita ce halacceciya kuma ita ce wanda inuwanta yake shafan kowa. Malaman da suke magana bai dace mace ta zama shugaba ba. Yanzu ga mace ne take riƙe da karagar mulkin Adamawa, an ba ta riko. Shine kira ga shugaban ƙasa sabo a yayi ƙoƙari ya duba a halin da talakawan Najeriya suke ciki, da ya ƙoƙari ya ga cewa wannan man da aka ba da tallafi an kawo sassauci. Yanzu da Tinubu bai ci ba kam, za a dinga horarin ana nema mai gidansu matsayi ne. A jira mana abokantakar shi da Tinubu ya bashi mana bayan antifati da suka yi. Zan kai Dino Melaye a kamfen da yake yi na ɓata mataimakin shugaban ƙasa akan waɗansu munanan kalamai. Kuma akwai wani a Adama ana ce mishi Steven Maduwa, shi ma zan haɗa da shi don shi yake ɗan Boko Haram ne. A gaskiya wannan abun da aka yi a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC kuma masu kishin jam'iyyar APC, gaskiya abun ya yi mana zafi. Musamman ana maganan kuɗin ƙasar nan bai wuce mutane 400 ne kaɗai suke riƙe da kuɗin tallafin da ake bayarwa ba. A mutane 400 da sauƙi akan mutum ɗaya wanda Gudaji Kazaure ya rinƙa ihu, ya rinƙa ihu, ya rinƙa bayani. Emefiele shi kaɗai yana da kuɗi 8.3 trillion a hannun shi, wanda na yi tsammanin ko daga zuwan shi shugaban ƙasa zai sa hannu, tunda an fahimci waɗansu ne suka sa ƙafa a kan Gudaji Kazaure kar ya ga shugaban ƙasa ya mishi bayani.
To amma
Sai gashi nan yana nan sai ƙara rusa gwamnati yake shi Emefiele.
To amma Alhaji Usaini Gambo, a iya cewa ai gwamnatin ku ne ta tabbatar da shi akan kujera, kuma duk wannan zarge-zarge da ake ai an gaza kawo hujjoji har ma gwamnatin ya sa ta tabbatar da shi.
Na dakata, ai ba yanzu ba yanke ni za ka yi ba. Mu muka tabbatar da shi ko Allah ya kawo shi? Ka gyara magananka.
To Allah ya kawo shi ba akwai sanadi ba tun da gwamnatin ku ta yi tutiyar cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa tun gabanin zuwa ta har zuwa yau, kuma da zaran ta ga illa za ta ɗauki mataki, har ma ta shelanta wa 'yan ƙasa idan akwai wanda ake zargi a rubuto a kawo, amma babu wanda ya rubuto ya kawo.
Yau an gana maganan ba mu muka tabbatar da shi ba.
Amma yanzu kun biyo
Ai babu kamar rubutawa da Gudaji Kazaure fita a fili ya nuna a takardan da shugaban ƙasa ya bashi akan bincike da zai yi, wanda Garba Shehu ya fita ya ce da babu, daga baya da ya fitar da wannan takarda Garba Shehu ya yi shiru. Ka san duk lokacin da aka ce kana shugabanci ana ƙoƙari ne a karkatar da hankalinka. Yau ana wannan, gobe ana wannan, jibi ana wannan, ba a sa hankalin shi shugaban ƙasa ya zama yana da focus akan abu ba.
Amma ko a wancan lokacin me yasa ku ba ku yi magana ba don ku tabbatar da laifin da ake magana akan ku, kun tabbatar da hujjojin ku?
Don da ɗaya Sai kai ma ka ƙi jin tsoron Allah. Na fita na faɗa akan cewa ni ban yadda ba, kuma ina bayan Gudaji Kazaure, ya kamata a yi bincike, Allah kuma shine shaida. Wannan muna magana da kai akan man fetur. Na kama maganan mutum ɗaya wanda ya kamata a bincike shi, a tabbatar da abun da ake faɗan nan menene gaskiyar shi. Haraji da ake karɓa a Najeriya ya kai ya biya wa Najeriya bashi ko bai kai ba?
Kenan ko ba ku bayan ko ba ku goyon bayan maganan cire tallafin man fetur?
Harajin da yake karɓa a Najeriya. Eh wallahi ni a guri na bai daidai ba. Ai yau idan ka duba talakawan da suka zaɓi Buhari kuma suka zaɓi Tinubu su ne suke cikin wahala, da ma waɗanda ma ba su zaɓe shi ba.
To amma baka ji alkawarin da suka ɗauka a tun lokacin da suke yaƙin gangamin yaƙin neman zaɓe, ana ganin duk 'yan takarar shugabancin ƙasar nan babu guda da ya fito ya ce ba zai cire wannan tallafi ba, har ma tutiya suka yi cewa ko da tsire su za a yi idan Allah ba su mulki sai sun cire wannan tallafin man fetur na Najeriya. Menene laifi don shi ya cire?
Eh a'a, to ai ba wai laifi ba fa, hali da al'umman ƙasa suke ciki.
Shine za ka zauna ka duba. Yanzu fa talaka fa abun da za ka yi ma talaka na biyun ka bashi sauƙin rayuwa. Yau shinkafa ana sai da shi a wani guri kwano 1,500, 300, 200,000. Buhun masaran da ake sai da shi amma ya yi tsada 12,000, yanzu ya zama naira 30,000 daga maganan da aka yi.
Amma baka ji sabon shugaban ya ba da haƙuri ba, kuma har ya nuna cewa nan ba da juma ba za a ji daɗi, wata ma ya ebo zai wuce nan da wata 6 ba, wataƙila a iya samun sassauci.
ba za mu Idan yanzu ne Hussaini na mutu a cikin wata 6 da fushin, ya zai da ni a gaban Allah, ko kuma ya zai da waɗanda suke da hakki a wurin zaɓen da mu kuma muna magana ne, mu yi magana kan gaskiya. Ya ce za a ji daɗi, kuma yana da kyau idan har za a tallafa wa talaka ta gurin kawo sassaucin abinci, a kawo sassaucin magunguna, a yi abin da dai Abacha ya yi na PTF, na lokacin da Abacha ya ce ya kawo PTF wanda take taimakawa magani, take tallafawa mutane, taki ne, magani ne, harkar noma kaf an sani talaka yana jin daɗin shi, har ya zama abu guda uku ana ba da shi kyauta a lokacin.
Amma ko ba ku Take ciki na fadawa cikin sai da bashi take rayuwa haka, a irin mummunan bashin ma da ke kanta, ya kamata a nemi mafita a kan
A matsayina na chairman na Bamako. Wannan ai Gudaji ya gaya mana ba abin mu bashi, da kuɗin mu ake ba mu bashi. Ai Gudaji ya faɗa, a bincika mana tabbatar.
Amma a wannan karon baka ji tsit yayi ba?
Cewa
Shi wanda kuke kafa hujja da shi.
Lokacin ai an bashi assignment ne a lokacin da aka bashi, kuma a lokacin yayi magana, kuma ya tsaya a kai, bai ja da baya ba. Yanzu kuma baya sai baya ba zaɓaɓɓe ba ne. A lokacin da yake zaɓaɓɓe, yake kwamiti, yakan iya kallon shugaban ƙasa. A lokacin ne fa ya faɗi abun da yake tafiya, ko bai ja da baya ba akan abun da yake faɗa. Saboda haka dole ne idan aka ce mutum yana da damar yin magana, yi magana. Fatanmu da muka yi shine Allah ya kawo shugaban ƙasa, muna fata sauƙi ne, don lokacin da Umaru Musa Yar'adua ya karɓi mulki, karagar mulki daga gurin Olusegun Obasanjo, mai daga naira 180, naira 87 ya mai da shi naira 65. Kaga ragi aka yi. Kuma lokacin 'yan Najeriya ɗaya, lokacin 'yan Najeriya suna nan, kuma albashi ya ƙara albashi a 7 point agenda na shi.
Wataƙila kuma a iya cewa ko don kun ga cewa ita wannan sabuwar gwamnati ce babu duk wasu mukarraban da kuke goya wa baya a cikinta, shi yasa kuke ganin gazawar ta a matsayin ku na kusoshi a jam'iyyar APC.
Mai gwamnati, ai jam'iyya na APC fa ta kawo gwamnati, kuma na zaɓe ta, kuma na yi mata campaign. Haka manta kuma ina da matsayi a ciki, ina deputy director to ya abun nan Presidential Campaign Council. Har ka manta da wannan. In abu ya tashi lokacin gaskiya, talaka ne
Amma an sun ce warware wayarta da zaran an dama da ku, wataƙila irin wayannan kurakuran da kuke hangowa ba lallai ba ne ku hango su.
Billahi allazi za mu hange shi. Ai bari in gaya maka, Malam Aliyu Dobeli, ba abun da za a baka ya wuce in za ka mutu Allah ya bincike ka. Babu abun da ya kai shi zafi. Duk abun da za ka ji daɗi, lahira ya fi shi, ko mai daɗin duniya. Saboda haka ka sani cewa abubuwan da ake nan, lahira ya fi shi. Ha yanzu ba gwamnatin ba ne nake fama in kai ƙaran waɗansu lokacin da ake kamfen sun ɓata mana mataimakin shugaban ƙasa, mutane guda biyu. Zan kai Dino Melaye a kamfen da yake yi na ɓata mataimakin shugaban ƙasa akan waɗansu munanan kalamai wanda yake ana ce da shi hate speech da shugaban ƙasa ka kawo
Amma an ce da can kun fa kwanta cikin tafasa, wataƙila ma hasali ma ko kuma haƙura da tafiyar, amma yanzu da zaran wataƙila ta kai ga nasara ne yasa kuka fitoro da wannan
Ba ne da ko ba a yi nasara ba zan kai shi ƙara. Dama ko an yi nasara ko ba yi nasara ba, mu mutanen arewa maso gabas mutane ne masu mutunci. Daga cikin mu ba ɗan layi, kuma duk zargin da ka yi ma ɗanmu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa fa mun wanke shi. Ka san da mai kama ke ƙota, kuma ka san mutum in ka ji yana zagi to ka bincike shi.
Amma shi ma ba ku ji an zarge shi da cewa ya sassoki tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya furta wasu munanan kalamai a kan shi a lokacin da ake gangamin
A lokacin da yake gangamin neman zaɓe fa, a yadda wannan ya faɗa, ya ce bai taimaka wa mutane ba, in ya taimaka a irga mishi.
Shi Dino bai san mataimakin shugaban ƙasa ba, bai taɓa mu'amala da shi ba. Daga yana kan kwastom muke tare da shi har ya bar uniform muna tare da shi.
Amma wannan ba cin zarafi ba ne?
Ba wane ne?
Ne shi kalaman ba cin zarafi
A in an ce baka taimaka wa mutane ba daban, amma za a ce maka mahaifiyar kafa mahaifiya, ka duba girman mutum, mutum ya fita a babban zuriya, kowa ya san gari, ya san su, ya san mutuncinsu, a babban zuriya a ce mahaifiyanka mahaukaciya, ai wannan babban kalami ne. Shi yasa ba mu yarda da shi ba. Za mu je da kuma akwai wani a Adama ana ce mishi Stephen Maduwa, shi ma zan haɗa da shi don shi yake ɗan Boko Haram ne. Shi ma ina buƙata su zo su fitar mini da wannan abu, don za mu muna so mu wanke shi, don muna kyautata zato in Allah da akwai shugaban shi a jikin shi. Mutumin da ya reps, ya yi senator, ya yi gwamna, ya kawo wani ya tsaye da shi gwamna, yau shi mataimakin shugaban ƙasa ne. Wannan kyauta na Ubangiji, hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku, har hawa na huɗu. Na biyar ɗin man Allah da zai hau.
Watakila a iya cewa ko shure-shure ne ba ta hana mutuwa, kasancewar wannan zaɓe da aka yi kun jajirce ka'in da na'in har ku kun ta gaya mutane cewa ku za ku kai nasara, musamman a wannan jiha ta Adamawa.
In Allah ya ɗaya ba mu je ba.
Aka wa ai gari kuna ƙasa.
To ba mu ƙasa ba. Ai dama muna magana, akwai malamai, akwai fastoci, akwai waɗansu mutane da yawa wanda suke kalamin bai dace a zaɓi mace ba, a bai kaza ba. Yanzu ga mace ne take riƙe da karagar mulkin Adamawa, an ba ta riko, kuma abu uku na iya faruwa. Dama akwai tafiya na faɗa, akwai ciwo na faɗa, akwai mutuwa na faɗa. Duka yana iya faruwa. Idan ɗaya faru, wane ne gwamna? Shine tambayan da malaman ɗin da kuma asalin
Amma baka ana magana cewa ba zaɓaɓɓiyar shugaba ba ce ita.
Dama Binani kan ba zaɓaɓɓiya ba ce. Ai Binani ita ce halacciyar gwamna, tun da Hudu ya tabbatar mata da cewa ita ce zaɓe. Ai wanda suka yi antifatin ba suna nan ba, ba mun san su ba, ɓoyayyu ne.
Wannan batu fa ana ganin ba batu bace da wanda ya kamata ku dogara da ita, tunda ba a je gaban kotu ta tabbatar da cewa sanarwar da ya shi ne
Yanzu a ina ake ne? Ka taɓa kallon mutumin da aka ce an rantsar da kai, ya kamata fa a ce ana walima da murna, amma sai zaman an rantsar kowa na kuka.
Duk irin bikin da aka yi nan, wannan bai gamsar da ku cewa an yi ba.
A ina Ɗauko inda kai muka gani.
Gashi nan a katafaren filin taro da ke Yola, fadar jihar Adamawa, inda aka yi
Bari ka ji ranan da kotu za ta tabbatar da Binani.
A yaushe kenan?
Insha Allahu za ka ga menene za a yi a Adamawa a gurin tabbatar da cewa ita ce halacceciya, kuma ita ce wanda inuwanta yake shafan kowa.
Ita da ake ta maganan watakila ta kai ga neman wata mukami a birnin tarayya.
Ba ta iya.
Saɓanin
Ina tabbatar maka dai, kar ka manta sanatoci da yawa sun dawo sun yi gwamna, gwamnoni sun koma sun yi sanatoci. Yanzu kuma fa zaɓen da ta zo fa, duk lokacin da ta tsaya zaɓe da kafan dama take shiga, ba da kafan hagu ba, da kafan dama. Ta shiga memba na wakilai, Allah ya bata primary state general election. Ta shiga senator, Allah ya bata primary state general election. Ta shiga takarar gwamna, Allah ya bata primary state general election. Saboda haka abu hudun nan Allah ne ya bata da kafan dama duk inda ta je. Saboda haka mutane yanzu su nake matambaya, malaman da suke magana bai dace mace ta zama shugaba ba, yanzu kan wace ce shugaba, kuma wace ce gwamna? Wa za ta ba da umarni a yanzu? Tana iya yafe mutum hukuncin kisa, tana iya tabbatar da kisa a yanzu a inda take.
Amma yana ganin kamar shi mataimakin gwamna bai da wani aiki nasa face abin da ubangidansa ya bar masa a ofishinsa.
Ka ji wani magana? Me ma'anar umarni ne? Daga lokacin da Buhari ya tafiya, wa cire director na DSS? Ina da mataimakin shugaban kasa.
Amma baka ji shi mataimakin
Bayan da ya cire shi kuma ya sa aka kulle.
Ba sai da yawun shugaban kasa Muhammadu Buhari a wancan lokacin.
Bari, shi fa namiji ne, wannan maza ne fa, wannan kuma mace ne. Saboda haka Binanin nan ita ce tafi cancanta da kujeran gwamnan Adamawa.
To amma ba ku ga Allah bai bata ba, maimakon ku karɓi kaddara ku
Ubangiji ɗaya, ai ba za ka san mace to ba sai miya ya ƙare. To ya ƙare ne ko me ya ƙare?
Har yanzu da saura?
Billahi lazi, ai lokacin da zaka san cewa an ƙare, to lokacin ne da aka yi magana, lokacin da aka je kankat, to lokacin sai ka ce duk masu munafurci, masu shige da fice, wanda ake faman lalata Hudu.
A lalata kwamishinan police da ya ga abun da aka yi, kowa su ya ba da report. Ha, akwai wanda take cewa ma za ta cire mishi uniform. Muna ƙara jaddada kwamishinan police, ba abun da zai same shi sai ya je IG. Kwamishinoni da suka zo na Adamawa sun tafi a IG. Akwai deputy commissioner police da suka zo na sun tafi a IG. Akwai OCs da suka zo na Allah ba su IG. Saboda haka nan mu a Adamawa ƙasa ce mai albarka. Saboda haka maganar da kake faɗan nan, ai ba za ka san gatari na tsara ba sai an wasa shi. Kuma idan aka yi washin ɗin, za ka san ta inda bakin kaifi yake. Yanzu da ake maganan nan, ba an yi magana ba, ina malaman da suka ce ai zaɓe? Mun yi zaɓe an ƙare, ko ba gaba ne? Su fito su yi magana. Maganan man fetur nan, su ya kamata su fita yi, ma Labour ba. Su ya kamata su fita su faɗi, don da yake suna da kuɗi, sun karɓi kuɗaɗe.
Kenan.
Sai da shi ne yanzu ba za su faɗi abin da zai shafi talaka ba, ba sa ƙaunar talakawa.
Wannan kuɗin nan kan ba zargi ake ba tun
Ka daina magana zargi, da Allah ka yi haƙuri, ka daina magana zargi. Wani zargi ake yi?
Kana da
An aka kana magana hujja a kai ne fursuna. Kana wani magana ga gaskiya, ka daina abu. In aka ce kaza ne, ku fita ku faɗa. Lokacin da talaka suke ciki, sai a fita a ba da shawara a matsayin su na shugabannin addini da fastoci da malama, su fita su ce abu kazan nan bai dace ba, a rage wa talaka, ko ba gaba ne a rage. Yau wutan lantarki talaka ba zai iya biya ba, ruwan sha babu, asibiti babu, yau mai ma da zaka shiga ka je gonanka babu. Yau idan zaka yi noman gida, yanzu gona na fa, zan tafi gona ne, na sayi mai ₦8,000 lita, bai kai lita 20 ba, bai kai lita 10 ba.
Amma
Lita ɗaya na 5,000, wallahi tallahi lita 9 na samu, lita 9 da na sake na ci a ƙara min na ₦3,000. Da me za a tafi ne?
A wata A wata batun ta daban kuma, an ce da ya kamata kai ya cancanta a kora a ita wannan jam'iyya ta ta APC a maimakon wadda ake magana an kora, saboda babu wanda ya fi ka raba kafa, har ma kana amsa shugaban cewa shugaban ƙungiyar shinkafa da
Lita 4 da wani abu. Kaza ka dakar ma ka sha, ni ne karkace wai ni ne Husaini Gambo Bello.
Wannan ba cin dunduniyar jam'iyya ba haka?
Wani cin dunduniyan jam'iyya? A matsayina na ɗan APC, na faɗa wa duniya, in aka zaɓi mutum a APC wanda bai mini ba, ba zan zaɓe shi ba, ka ce ɗaya. Amma kuma ba zan je in zaɓi wata jam'iyya ba, kuma ba zan yi tallan wani jam'iyya ba, amma zan ce ba zan zaɓa ba. Na faɗi wannan, amma ban ce zan bi wani jam'iyya ba. Kuma in na ce zan bi jam'iyyan, ba zan ɓuya ba, zan faɗa, saboda me? Yanci da ne. Amma wanda suka faɗan
ɗin an ce ya fito ya faɗi
dakata man, ai ba za ka karɓi matsayi a jam'iyya kana shugabanta, har a je a ɗauko wani matsayi kuma gwamnatin tarayya a baka a ƙarƙashin jam'iyya, ka zo ka ce za ka da jam'iyya. Yanzu da Tinubu bai ci ba kam, za a dinga horarin ana nema mai gidansu matsayi ne? A jira mana abokantakar shi da Tinubu ya bashi mana, bayan anti-party da suka yi. The number one anti-party na Afirka, su na North East gaba ɗaya su ne. Don su kam they are controlled under somebody. Wani ne controlling nasu yake ba su cewa su je kar su zaɓi APC, su zaɓi PDP. Yanzu a maganar ka da ka ji a rediyo, ya ce wani fa ya zo zai kare shi akan don ya ce a zaɓi Ahmadu Fintiri, shi yasa. Amma ya faɗa cewa an ce a zaɓi Atiku. Duka biyu an zaɓi Atiku, an zaɓi Fintiri, an ce Tinubu ya faɗi domin su suna so su mai da sakayya da abin da Atiku ya musu ne. Shi ba wani ba ɓoye magana ba ne, magana na ficecciya.
Amma shi da ya magana cewa shi wannan ya furta ra'ayinsa ne, maimakon yadda kuma kuka jima kuna furta ra'ayinku, amma kuka yi ƙoƙari kuka yi
A ra'ayin da muka furta nan, akwai wanda muka ce je zaɓi PDP ne? Ko akwai wanda muka ce zaɓi ta jam'iyya ba APC ba?
To a matsayinsa na
A lokacin da aka je aka tsaye da zaɓe, aka tsaye da ɗayan takara, gaba ɗayan mu an yi alkawari idan aka ce wane ne ya zama shugaba, kowa zai ba shi goyon baya. In ba faɗa ba kuma babu. Ai malam da ya faɗi zaɓe ya kamata ya tara duk wanda suke tare da shi, ya tsaya ya ga ya je ko Binani ta zo ko bata zo ba, ai shi wanta ne, yana iya gayyatan ta ta zo, yana iya ce to na ba da umarni kowa ya bi ki a je a zaɓe ki, sannan a je a yi ma Tinubu aiki. Ba su zo ba, ba su bi ta ba, ba su yi aiki wa Tinubu ba, kuma suna son matsayi.
Me ya za ka fita gidan rediyo?
Amma baka ga sun samu karbuwa ba. 'Ya'yan jam'iyyar PDP da yawa sun mara musu baya, sun ce ra'ayinsu na kan 'yanci.
A mene?
Ra'ayinsu na kan 'yanci.
A ba za su faɗa mana, tunda buƙatar su ya biya. Shugaban ƙasa ya ce a fadan jiha ko ba ga babu suke buƙata, amma gwamnati sun faɗi tunda wanke hula kai su dare, kuma yanzu ba kare ba. Saboda da kaga a wannan kan dole su fita suna magana. Idan da ba su shugaban ƙasa ba, za su yi magana ne? Suna faɗa inda Binani, kana tsammani in ba don Binani ba Tinubu zai samu ƙuri'an da ya samu ne? Billahi lazi ba zai samu ba. Aisha Halilu tana ciki, Modi Halilu yana ciki, Mustapha Salihu yana ciki, Nuhu yana ciki, duk sun yi anti-party.
Wannan duk ba zargi kake yi ba?
Ba wani zargi. Modi kan ba tare har gina Atiku ya je ba, bai je shi ya fitiri ba.
Amma wannan ai iya cewa na ranar zaɓen gwamna ne kuma su ma ba su
Ina tambayan ka, a matsayin shi na wani jam'iyya?
A matsayinsa na ɗan jam'iyya ne kawai.
Na wani jam'iyya, PDP ko APC?
Ɗan APC, amma
Ashe yana yi ma Tinubu zagon ƙasa, tun da gashi ya bayyana a inda ya jefa ƙuri'a, ya je a yi mishi godiya. Ya je a yi mishi godiya ne saboda ya aikata a wurin zaɓe na shugaban ƙasa, sun aikata, sun je a yi mishi godiya ne. Mu ba mu da ƙafa ne? Ko ba wanda muka sanya PDP ko wanda su kaga kawai ka gama wurin ne? Eh, maganar da za ka faɗa, ya je a yi godiya, aikin yar uwan shi ya isar, an zaɓe shi ya ci Adamawa, sannan an zo zaɓen gwamna ya je an faɗi, wani hanya za a bi? Kaga da kaga ya wani magana ne a ba ni magana, saboda ka dukkan su yanzu.
Amma kana magana cewa kamar sun taimaka wa tafiyar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ana ganin kuma tafiyar ana zargin cewa jam'iyyar APC ne ta kwance masa kujera, suna ciki ba su taimaka da wannan.
Wallahi ba su taimaka gurin, wallahi ba su taimaka gurin cin Tinubu a Adamawa ba. Wallahi in sun faɗa ƙarya ne. Ina suka je? Ina suka je? Su faɗa mana ina suka je, ina suka yi mishi campaign. Ka taɓa jin yanzu tara ku a cikin falo na ko tara ku a ofis za mu yi magana kawai shikenan bayani ya biya ya yi?
Wace kira ko sako haka kake ɗauke da shi daga ƙarshe haka?
To, kira da nake na ƙarshe shine kira ga shugaban ƙasa sabo wanda yake riƙe da shi, muke mishi kuma fatan alheri, a yayi ƙoƙari ya duba a halin da talakawan Najeriya suke ciki, da ya ƙoƙari ya ga cewa wannan man da aka ba da tallafi an kawo sassauci. Sannan kirana na biyu kuma a Adamawa, ya sani babu na biyun Aisha Binani, ta riƙe mishi amana kuma tana tare da shi. Sannan ina kira ga Kashim, da Allah ina faman shiri da lauyoyina ne, ban ce ya sa mini baki a ƙaran da zan kai na mutane guda biyu ba. Ni a matsayina ɗan arewa maso gabas kuma mai kishin 'yan arewa maso gabas kuma shugaban Northern Peace and Reconciliation Forum, na ƙoƙari da lauyoyi, ina shiri da su ta gurin in ga cewa wannan ya zo ya nuna mana shin yana da certificate na wannan zagi da yi, sannan zai nuna mana waye mahaifin shi, in kuma yana da mahaifi wani suna ne ya sa mishi wannan mummunan kasafi da ya sa mishi. Sannan shi Stephen Madwa, na so zan kira shi ya bayyana kanshi da gaggawa a wurin tabbatar da abin da ya faɗan nan. Ya taɓa kallon Kashim a matsayin shi na ɗan Boko Haram, ko wanda ya kashe, ko wani group da ya sani wanda Kashi yake ciki, dukansu da su da wannan za mu shiga. So ina kira kuma a taya ni da addu'a, domin addu'an da nake neman nan addu'a ne na ƙarin samun nasara ga dukkan ɗan arewa maso gabas da ma ɗan arewa. A ce wanda muke yake wakiltan arewa gaba ɗaya a faɗa mishi munanan kalma irin wannan, ba mu wanke shi ba. Gaskiya a wani guri za a ɗauke mu 'yan arewa ba mu da kishi. In ɗan arewa aikata, to dole ya yi aman abun da ya faɗa kuma ya lashe ta. Saboda haka daga ƙarshe ina kira ga malamanmu su duba halin da talaka suke ciki, kar Allah ya tambaye su, don kamun Allah ba sai an mutu ba, daga nan Allah zai tambaye su. Shugaba kan mun fara samun mace kafin Binanin ta zo, ko su gyara ko su gaya talaka menene matsayin yanzu da ake ciki. An tafi ba mu da sakataren gwamnati sai press sakatare sai gwamnan riko. Mu ga menene Adama kuma za ta kasance. Allah ya ba mu sa'a.